Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, mai girma kakakin majalisar, Right Honorable Jibril Ismaila Falgore, SSG, Head of Service, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, ciyamomi na ƙananan hukumomi, shugabanni na hukumomin gwamnati, manyan masu yi wa gwamna hidima, jami'an tsaro, 'yan jaridu maza da mata, manyan baƙi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so ku mara min baya a wannan lokaci domin na yi ma babban baƙo na musamman a wannan lokaci, mai martaba Sarkin Ƙaraye, Alhaji Muhammad Muhammad Mahraz. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Barka da zuwa wannan wuri. Haka mu yi wa manyan 'yan majalisar sarki da hakimai da sauran masu yi wa sarki hidima barka da zuwa. Mai martaba, muna so bayan godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu tsawon rai, ya ba mu iko, ya ba mu lafiya, muka gudanar da ibada azumin watan Ramadan lafiya, kuma muka yi sallah lafiya. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu cikin waɗanda ake ko aka ‘yanta a wannan wata mai albarka. Muna kuma ƙara addu'a gare shi, Allah ya sa mu ga na baɗin baɗin baɗaɗa lafiya. Bayan wannan, ina so na yi amfani da wannan dama maimakon wannan gwamnati da dukkan al'ummar jihar Kano mu gode wa mai girma mai martaba Sarkin Ƙaraye bisa irin gudunmawa da ya ta bayarwa tun ma kafin a naɗa shi Sarkin Kano zuwa lokacin da ya hau wannan karaga, zuwa kuma wannan rana da muke ciki. Babu shakka mun gode wa Allah da ya ba mu iko muka yi tunani muka zaƙulo wannan haziƙin mutum mai kishin al'ummarsa, muka naɗa shi sarki, sarkin al'ummar Ƙaraye baki ɗaya. Kowa wanda ya san mai martaba sarki ya san irin halinsa. Kamar yadda kuka ji a bayaninsa, babban abin da ya fara magana a kai shine harka ta taimakon addinin Musulunci da inganta rayuwar musulmi. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Haka ya yi maganganu na samar da ayyuka na more rayuwa ga al'ummarsa. Mai martaba Sarkin Ƙaraye mutum ne fitacce wajen jajircewa da taimakon talakawansa. Mutum ne mai tausayi, mutum ne wanda yake ɗiban dukiyoyinsa Tun a wancan karo ya shiga abubuwa da yawa na neman halal ɗinsa. Yana da ƙungiya ta tallafi tun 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 ga talakawa. Yana da kamfanoninsa wanda yake zagaye faɗin Najeriya ya samu ayyuka na halal, ya samu riba na ayyukan da ya yi, ya je wa al'ummarsa aiki. Banda wannan, mutum ne mai son zaman lafiya, mutum ne mai son haɗin kan shugabanni da kuma talakawansa. Waɗannan abubuwa suna ɗaya daga cikin dalilan da suka sa lokacin da muka zo zaɓen sarki, ba wata tantama, ba mutum ɗaya da aka zo aka ɗauko aka ce shi ne option, in ban da shi ga wani, babu shi. Ƙaraye ce kawai ba a yi. Sunansa ne kaɗai ya fito, kuma a gurgujen guje muka tabbatar da mun aiwatar da wannan. Saboda haka, mai martaba, mune maka fatan alkhairi, muna ƙara maka addu'a, Allah ya inganta rayuwarka, Allah ya ƙara maka lafiya da tsawon rai. Abubuwa na alkhairi da kake yi, Allah Ubangiji ya ƙara wuce ma gaba. An yi maganganu na ayyukan da gwamnatin jiha ta yi, musamman masu gabatarwa sun yi magana, haka shi ma mai martaba ya yi magana. Saboda haka ba sai na maimaita abubuwa da muka yi. Amma abubuwan da mai martaba ya yi bayani a kai, musamman wasu abubuwa wanda ya roƙi gwamnatin jiha da ta ci gaba da aiwatar da su ko kuma ta tabbatar an aiwatar da su domin ci gaban al'umma. Na ɗaya, wannan babban titi na Janguza Kabo Ƙaraye. Mai martaba sarki, ina so na sanar da kai wannan aiki, aiki ne wanda ya fi shekaru 10 da fara shi. Kuma gwamnatocin baya, musamman gwamnatin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ta yi matuƙar ƙoƙarin kammala wannan aiki. Daga baya aka bar wa waccan gwamnati shekaru 8 ba abin da aka yi. Mai martaba sarki, tun da muka dawo muke ƙoƙari a kan ci gaba da wannan aiki. Kuma ina mai alfahari na gaya maka, tuni majalisar zartarwa ta jiha ta ba da approval na a je a ci gaba da wannan aiki. Kuma waɗannan 'yan kwangila da suke wannan aiki mun ba su wa'adi. In Allah ya yarda kwanan nan, na ma yi mamaki da ba a ji cewa sun koma site ba. Don duk abin da ya kamata mu yi, mun yi reviewing ɗin kuɗin, wanda a wancan lokaci 'yan biliyoyin kaɗan ne, amma yanzu kuɗin sun yi ninkin ninkin ba ninkin. Kuma duk da haka, ganin muhimmancin aikin, muka ce mun yarda, muka yi tsari mai kyau yadda za mu dinga biyan su yayin da suke aiki. Saboda haka, insha Allah, za mu tabbatar da cewa wannan aiki an ci gaba da shi ba tare da ɓata lokaci ba. Na tabbata kwamishinan ayyuka yana wannan waje, ina kwamishina? To ko baya nan dai yana sane da wannan, kuma wannan umarni ne a je a ci gaba da wannan aiki. Mai martaba ya yi magana a kan stadium. Nan ma na yi mamaki saboda Ƙaraye Kamar yadda aka faɗa, na yi zaman Ƙaraye shekara da shekaru, kuma na gode Allah ni ma ɗan Ƙaraye ne da aka faɗa. Kuma mun san yawan matasa a Ƙaraye. So da haka wannan aiki na stadium shi ma insha Allah majalisar zartarwa za ta zauna a kansa, kuma za a zo a fara shi. Abin da nake so, in Allah ya sa aka kammala aikin, to mai martaba sarki ya sani za a yi ta mola tsakanin masarautar Ƙaraye da kuma majalisar zartarwa ta jihar Kano. Muna fatan an je yin wannan tamola, masarautar Ƙaraye za ta lashe wannan, domin ba zan so in leading mu mu lashe ba, gwanda mai martaba ya fara, sannan kuma mu kuma mu je mu taya su. A banda wannan, mai martaba ya yi magana a kan titi wanda shi ma ake magana ya tashi daga Tsamiyar Baba zuwa Ƙaraye zuwa Kiru. Wannan ma insha Allah mun yi taking note, za a je a duba shi. In Allah ya yarda muna da kuɗi a budget na bana, za mu ga yadda za mu yi mu fara aikin. In kuma babu kuɗi, za mu tambayi kwamishina na tsare-tsaren kashe kuɗaɗen gwamnati domin mu ga. Banda wannan, muna gode wa mai martaba saboda damuwa da ya yi a kan harkar tsaro a masarautar Ƙaraye, musamman garuruwan Falgore da Zarewa. Muna masu farin cikin sanar da mai martaba maganar da ya yi na a je a gina police division a Falgore da Zarewa. To alhamdulillah rabbil alamin, mai martaba, tuni mun gina wannan division a Falgore, wanda yake ga kakakin majalisa ya san da wannan, an gina wannan masallaci police division. Abin da ya rage shine kawai mu yi biki wanda za mu gayyaci mai martaba ya je shi da kansa, zan ba shi dama shi zai buɗe wannan katafaren police station. Haka kuma na Zarewa shi ma an kammala shi, shi ma abin da ya rage shi ne a je a bikin buɗe shi, wanda wannan constituency project ne kuma haɗin gwiwa ne da gwamnatin tarayya. In Allah ya kamata. A muna gode mai martaba sarki bisa irin gudunmawoyi da ya bayar kan harkar addinin Musulunci, musamman yadda ake faɗakar da maguzawa, ake shiga lungu da saƙo ake musu wa'azi, kuma ana dawo da su tafarki madaidaici na addinin Musulunci. Dama wannan abu mun sani tun yana hakimin Rogo yake shiga lungu da saƙo yana yin wannan. Kuma insha Allahu ta hanyar manyan malaman a wannan jiha tamu mai albarka da kuma ma'aikata ta harkokin addinin Musulunci, nan ma za mu ci gaba da ba da gudunmawa insha Allahu yanda ya kamata. Akwai magana ta wato ƙirƙiro wato wani yanayi na tarurruka wanda manya-manyan 'Yan asalin wannan masarauta suka fara taruwa ana tattauna matsaloli da yadda kowa zai iya ba da gudunmawa. Wannan ma mun ji daɗin wannan, kuma muna fata sauran masarautu za su kwafi wannan aiki na alkhairi yadda mutane za su dinga zuwa. Mu a gwamnatance tuni mun fara wannan, domin mun yi biki da muka tara manya-manyan 'yan jihar Kano waɗanda suka yi fice a fannoni daban-daban. Mun karrama su a wannan gida, mun ba su kyaututtuka. Saboda haka insha Allahu da fatan cewa sauran masarautu za su kwafi wannan abu. Na kuma ji daɗi da mai martaba ya mana bayani, jama'a sun fito ƙwansu da kwarkwata kuma sun ba da gudunmawa yadda ya kamata gwargwadon ƙarfi. A wannan gaba, ni ma a matsayina na ɗan Ƙaraye, na ga ya zama wajibi a ce ni ma na ba da gudunmawa, domin ba zan ji daɗi a ce mai taro mai sisi ya bayar, amma gwamnan ku ɗan asalin wannan masarauta shi bai ce komai ba. Saboda haka mai martaba gwamna zai ba wa wannan ƙungiya naira miliyan 10 domin ta fara insha Allah. Mai martaba, muna ƙara maka godiya kan gudunmawa a kan harkar ruwan sha a Ƙaraye. Ƙaraye Allah ya albarkace ta da ruwa a ƙasa. Babu dutse da zai hana haƙa rijiyoyin burtsatse. Allah ya albarkaci Ƙaraye da ƙasa mai albarka ta noman rani, wanda shi ne ya janyo har aka fara gina katafaren madatsar ruwa ta Challawa Gorge Dam, wanda wannan aiki shi ya kai ni Ƙaraye na zauna shekara da shekaru. Kuma a yanzu haka aiki ya yi nisa a kan kammala wannan madatsar ruwa. Kuma muna sane da cewa har yanzu ba a noman rani, saboda an karɓi wannan gonaki da zummar cewa za a raba al'umma idan an kammala wannan aiki na madatsar ruwa, wacce za ta samar da wutar lantarki kuma za a yi amfani da ruwan wajen noman rani. Muna tabbatar da mai martaba za mu yi bincike sosai ta yadda tun yanzu za a fara shiri ya za a yi wajen harkar noman rani in an gama wannan dam. Amma babban abu na farin ciki shine yadda mai martaba ya janyo wasu manyan mutane da wata ƙasa suka zo suka ba da gudunmawa har aka zo aka haƙa rijiyoyin burtsatse. Wannan ma ba ƙaramin abu ba ne, kuma ya kamata al'umma su jinjina wa mai martaba Sarkin Ƙaraye bisa wannan hoɓɓasa da ya yi. Dukkan abubuwa da aka faɗa, insha Allah mun yi noting saboda lokaci, za kuma mu koma mu zauna mu ga yadda za mu ci gaba da tallafa wannan masarauta mai albarka. A ƙarshe muna ƙara ta'aziyya ga ita kanta wannan masarauta kamar yadda mai martaba ya faɗa na rashin ubanmu, kakanmu, Galadiman Kano, Alhaji Abbas Sanusi, wanda Allah ya ɗauki ransa safiyar jiya, wanda aka yi jana'izarsa jiya. Muna addu'a Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Haka kuma muna ƙara ta'aziyya kamar yadda mai martaba ya yi bisa rasuwa na 'yan uwanmu da suka samu ibtila'i aka afka musu a waccan jiha ta Edo, wanda dukkan sarakuna sun yi ƙoƙari sun yi kira ga al'umma akan a zauna lafiya, A yi haƙuri, a ƙyale jami'an tsaro su yi aikinsu na zaƙulo waɗanda suka yi wannan ta'asa da kuma tabbatar da cewa an kai su kotu, an kuma yi musu hukuncin da ya kamata. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya saka gwamna na waccan jiha ya ziyarci wannan jiha tamu, kuma muka je da shi har Toronkawa, inda muka ga iyalan waɗannan mamata, kuma muka jajanta musu, kuma muka tabbatar musu da cewa wannan gwamnati a shirye take da ta tabbatar da cewa mun sama musu haƙƙinsu. Sai mun tabbatar, in Allah ya yarda, wanda suka yi wannan ta'asa an kai su kotu, kuma sai mun tabbatar da cewa an yi musu hukunci gwargwadon abin da suka yi. Haka kuma sai mun tabbatar da biyan diyya. Dukkan iyalan mamatan nan ba za mu yi bacci ba sai mun tabbatar hukumomin da ya kamata su biya su haƙƙinsu sun biya su. Wannan cikin ikon Allah shi zai kawo ko ya ƙara kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha tamu da kuma wannan ƙasa baki ɗaya. Muna gode muku ƙwarai da gaske, kuma muna yi wa mai martaba da 'yan majalisarsa da hakimai da dukkan wanda suka rako shi fatan alkhairi. Yadda aka zo wannan gida lafiya, mai martaba, Allah mai da ku gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.